A fara cewa kaka. Yasa? Saboda rayuwa ta yi tsawo. Haka insha Allah idan wannan makaranta ta yi tsawo, to Allah kaɗai ya san ɗaliban da za ta yayi. Duk abin da ya zamanto za a yi shi da ikhlasi akan gaskiya, insha Allah abu zai ci gaba. Musamman ga bayanin da na ji shugaban makarantar ya yi na cewa makaranta ta ƙarƙashin sunna, a karantarwar sunna tana ɗaukar dukkan ɗalibin da ya fito a cikin kowace ƙungiya. Domin mi? Domin ya fahimci sunna, domin ya fahimci addini. To da yawa al'umma sun jahilci a fahimta ta sunna da kuma irin fahimta na sauran ɗariƙu daban-daban, wanda abun da kowa ya sani ne ranar lahira idan muka haɗu a gaban Allah ba a tambayar ƙungiyarka, ba a tambayar yankin da ka fito, ba a tambayar addininka. Addini kuma a wurin Allah ƙwara ɗaya ne tillo tillital. Ashe sallan nan da azumin nan da hukunce-hukuncen dokokin nan na musulunci, to su ne waɗanda za a tambayar ka a gobe da kiyama, kuma da su ne in ka yi abin ƙwarai za ka tsira da kai da iyalanka baki ɗaya. Allah ka tsira da mu. Ɗalibai sun yi karance-karance wanda suke nan sun ji, wanda tabbas akwai abin burgewa, abin sha'awa a cikin karatun da aka gabatar. Kamar da malam ya ce, abin jin daɗi da ce ɗana ya tashi cikin jama'a ba tsoro ba hirgici, ya ƙwalla ma al'umma littafin Allah sun ji. Wanda da za a ce babana ya fito nan ya karanta alƙur'ani bai iyawa, a shi kaga cimma nasara ba ya ƙarama ba. Da haka ga dole ne in farin ciki da mutanen da suka bayar da gudunmawarsu da shawararsu na asasa wannan makaranta domin ta kasance makaranta. Daga wannan zauren da wannan masallacin za ku kasance a aji. Watan wata rana wanda wurin zai ma wurin nan kaɗan. An ce mutum bakwai ko insha Allah wata rana sai ka da an ce a sai wata hegi, ai da ita ga hili, a sai wani gida da wannan makarantar. Yardar Allah. Da haka muddin muna rai ko ba mu da rai, insha Allah waɗannan ɗalibai za su ci gaba. Babu wata hanya da za ka bi kai uba ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma irin ka ba iyalinka ilimi. Muddin ka kuskura baka ba iyalinka ilimi ba, to ka shirya ansa da za ka ba Allah gobe alkiyama. Yaron ka ƙarami ka ba shi ilimi, babu tabbas za ka girma nai. A rake tuna da kai bayan ya girma ko da kana kabari zai maka addu'a. Wanda kuma wannan addu'a ce wadda manzon Allah ya masa ne cewa ta tabbata Allah ya karɓa. Kuma wannan addu'ar ba ta faɗuwa banza. Don haka ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ga cewa ɗanka ya shigo cikin wannan makarantar domin a ci gaba da faɗaɗa ta da kuma karatu a bisa fahimta. A matsayin wannan makarantar ta Darul Aitam, mun ɗauki ɗalibi biyu a wannan makarantar. Zan biya ma ɗalibi biyu marayu kuɗin fam guda biyu, kuma zan biya masu kuɗin makaranta. Insha Allah muddin ina garaye zan ci gaba da biya masu kuɗin makaranta har ni ma in mutu, ko kuma har su bar wannan makaranta. Muddin suna cikin wannan makaranta, nauyin su na a kaina. Da haka Malam Bello Kazakulo, namiji guda marayi, mace guda marainiya, wadda babanta ya rasu, ba da uwar rasu ba, wadda babanta ya rasu tana hannun wani, na ɗauki nauyin su su biyu guda biyu. Sannan na biyu zan biya ma ɗalibai guda uku masu uwaye waɗanda suke da rauni, zan biya musu kuɗin fam 200 kace ko 600, zan biya musu su ma 500 biyar ko 1,000 kenan da 200 da 500 kenan. Idan ya kasance waɗannan ɗaliban uwayensu kuma masu rauni ne, amma suna iya biyan kuɗin makarantar, to a binciko su na sai musu fan guda uku, ma'ana ɗalibai uku ke, ko maza ko mata ko mazan da matan, ya danganta da kai. Allah ka mana jagoranci a cikin dukkan alkhairi. Ba zan tsawaita surutu ba saboda akwai ɗalibai da sun fito daga nesa kuma ga yanayin sanyi ga maraice yayi, sai mu dakatar a abin da annan. Allah ya sanya alkhairi da albarka.
Idan akwai wani ɗan taɗe-taɗe da wani ɗan suɗe-suɗe, malam a ɗan hikar da shi wa ɗalibai su ɗan abin da ko ba kwa ci.
Muna ci.
Na. Da haka a ƙarshe tun na ga malam ya shiga, za mu kira ɗalibi na ƙarshe ya muna rufe muna wuri da addu'a. Ko kuma akwai wurin jawabi ko? To masha Allah.
Alhamdulillah, a nan ne muka kawo ƙarshen jawabin shugabannin wannan makaranta. Za mu saurari jawabin godiya daga ɗaya daga cikin shugabannin uwayen yara na wannan makaranta. Za mu saurari jawabin ne daga Malam Talhatu.
Da 11 ga watan Jumada Sani. Muna miƙa godiya ga babban malaminmu da ya halarce mu wannan wuri, wanda ya yi jawabi ga ɗalibai da uwayen yara. Sannan muna miƙa kyakkyawan godiyarmu ga ɗalibai na makarantu waɗanda sun ka halarci wannan bagire. Mun gode, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari jawabin godiya daga shugaban uwayen yara na wannan makaranta. Sai abu na ƙarshe shine za mu saurari jawabin rufe wannan taro da addu'a, amma kafin nan ne tamkar wanda mun ji jawabai daga sauran malamai da kuma shugabannin uwayen yara. Babu wata nasara wadda za a ce an cin mata a rayuwa ta duniya ko ma lahira.